Jama'a masu kallon ma daidai wannan safiya, assalamu alaikum. Barkan da sake kasance da kwacin sabon shi na sharhin jaridu. Shin da ke za mu kai da wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda shi kan kawo muku wasu muhimman labarai da aka gare su a wannan rana na Alhamis. Nan cikin gida Najeriya, nahiyar Afirka, wanda su kuma lokutan suka bayar muka leƙa sassan duniya domin kawo muku wayannan da ake tuya daidai wannan lokaci. Shirin namu na yau Alhamis, 4 ga watan Yuni shekara ta 26 miladin Nabi Isa alayhi salam. Sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda ne zagorin shirin a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu, da fatan an wayi gari lafiya. Kowa da hanyar neman abincinsa, Allah ka buɗe masa, Allah ka sala masa. Wanda ba su da lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. To masu kallon mu, yanzu kuma lokaci ne za ku ƙara zama a gaban akwatin domin kallon yadda shirin namu zai kasance a daidai wannan, wato a daidai wannan safiya. To ba tare ɓata lokaci ba, yanzu na kallon za mu shiga cikin shirin namu ka'in a wato ka'in da nayin, wanda kuma kamar da aka saba kullum shine shirin namu yakan fara misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 9 a wato da rabi, a yanda kuma kan je takaita lokaci idan muka damu kan shigo da baƙo wanda zai mana sharhi da fashin baki akan wato kaɗan daga cikin kanun jaridu da muka kawo muku wato wannan. Sannan misalin ƙarfe 10 ba ta dai canza ba, za mu ƙara baku dama domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ko kuma ku bayyano mana wato ra'ayoyinku a matsayin ku na 'yan Najeriya, kamar yadda dokan ƙasa wato ya baku dama. Akwai da shiri kira na iyayenmu mata, wato kukan ja baya wajen kin shigowa cikin shirin domin ku tofa albarkacin baki a matsayin ku na 'yan Najeriya. Kuna cewa fa duk abin da namiji ya yi, na mace za ta iya yi wato fiye da haka. Amma a sashen Hausa na Capital laifi suka muku kome? Na san dai zuwa anjima za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku. Ba tare ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga cikin shirin namu a wato ka'in da na'in. A yanzu haka ana ɗauke jaridar Blueprint ta wannan rana. A yanzu haka ana ɗauke da jaridar Blueprint ta wannan rana. Babban labari ta wannan jarida wato ya gini ne da yake magana kan cewar an yankewa wato wasu 'yan ta'adda mutum huɗu wanda suka kai hari a wani wato coci da ke jihar Oyo, wanda an yanke musu hukunci ne wato ta hanyar wato rataya. An yanke, kotu ta yankewa wato wasu 'yan ta'adda da suka yi hari wato wani coci, a yayin da wato aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar wato ta hanyar rataya. Labari kuma na gaba har ila yau wato daga sama ke magana kan cewa majalisar dattabai ta yi Allah wadai a bisa kama ɗalibai da wato 'yan ta'adda suka yi domin neman kuɗin fansa, suka tafi da su wato daji, a yayin da kuma wata ƙungiyar Yarbawa ta ce lalle ilalla dukkanin gwamnonin da suke yankin wato kudu maso yamma da su gaggauta neman mafita game da wato wannan kama ɗalibai da aka yi. Majalisar dattabai wato ta yi Allah wadai a bisa kama ɗaliban da aka yi a jihar wato Ondo, a jihar Ondo, a yayin da kuma wata ƙungiyar Yarbawa ta kira da cewar lalle ilalla da gwamnonin da suka fito daga yankin kudu maso yamma da su gaggauta lalubo mafita a bisa wannan wato kamu da aka yi. Labari kuma na gaba har ila wato ita wannan jarida ta Blueprint, wato daga ƙasa wato yake wato a wannan jarida ta Blueprint daga ƙasa da yake magana kan wato da yake magana kan ɓangaren wato wasanni, a yayin da wato ƙasar Poland za ta kara da ƙasar wato ƙungiyar wasan nan ta Najeriya wato Super Eagles a bisa wato wani wasa da ake kira na sada zumunci. A ɓangaren tamola, wato ƙasar Poland za ta buga wasa da ƙungiyar ƙwallon Super Eagles ta Najeriya wato a bisa wani wasa da ake kira wato ƙungiyar wato sada zumunci. To lallai wannan wasa lokaci shi zai tabbatar, da fatan kuma wato wannan wasa za a yi shi lafiya, sannan kuma wato za a karkare shi lafiya. A goyon wato a labari ko na gaba ke wato a goyon labari na babban labari da muka kuna wannan jarida ke magana kan cewar wato a ranar 5 wato an zargi 'yan ta'adda mutum biyar waɗanda suke da hannu a cikin wato wannan kai hari, a yayin da kuma wato a jiya tsohon ministan wutar lantarki aka cafke wato 'yar uwarsa tare da kuma yaranta wato guda biyu, duka a jihar wato Oyo. A inda kuma goyon labarin ke ci gaba magana kan cewa har ila yau wato a jiya 'yan ta'adda sun shiga wato makarantar kimiyya da fasaha, wato sun sace wato ɗalibai masu wato ɗimbin yawa. To duka dai waɗannan al'amura wasu abu ne wanda an kalli jiya a zauren majalisar tabai, yadda sanatoci suka tashi wato suka yi musayan yawo da kuma alhini da kuma Allah wadi. An kalli yadda a shekaran jiya Wato Najeriya ta ɗauka a yayin da ƙungiyar malamai ta ƙasa, wato NUT, duka mambobinsu suka dira a manyan tituna a yayin da suke kira kan cewa lallai ilalla dole gwamnati ta lalabo hanyar da yake wato za a samu mafita a game da kama waɗannan lalibai da aka yi. An kalli wato wasu ƙungiyoyi da suka fito daga yankin arewa wanda suke kira kan cewar akwai jihohi da dama, musamman yankin arewa maso yamma, da an kama ɗalibai, da kuma yankin arewa maso gabas, wato kamar jihar Borno, su ma an kama ɗalibai, amma duka ba a kalli irin waɗannan matakai da gwamnati take ɗauka ba a yayin da ta tura wato manya-manyan wato wakilci daga gwamnatin tarayya zuwa wato jihar Oyo. Wannan suke kallon cewa wannan kaman wato rashin adalci ne da ba a ma wato yan arewa, yayin da kuma suke kallon cewa ai wannan laifin wato yan arewa ne. To duka dai wannan al'amari, fatan mu da kiran mu akan shine cewar tun daga gan gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi zuwa ƙananan hukumomi da kuma jami'an tsaro, dole ne sai an haɗa kai, sannan kuma iyayen mu sarakuna da kuma al'umman gari duka sai haɗa kai, domin shi zai taimaka wato a lalibu ko kuma a magance wato waɗannan wato matsaloli da suke addaban al'umma a Najeriya. Yanzu kuma al'amarin ya ƙara wato canza salo a yayin da kuma ɗalibai na ake bin su wato har makaranta, wato ake kama su domin wato neman kuɗin fansa. To ya ilahi, wannan ƙasa namu wato a daidai wannan lokaci ina ne wato za mu ji a daidai wato wannan lokaci? To Allah ya kawo mana mafita a game da wato waɗannan al'amura da suke faruwa na sace-sacen mutane ko kuma wato na kawo mutane domin wato neman kuɗin fansa, wanda ga yanayin yana neman wato gagari kwandila a wato Najeriya. Jarida kuma ta gaba wato ce jaridar The Nations ta wannan rana. Jarida ta gaba wato ce jaridar The Nations ta wannan rana. Babban labari ta wannan jarida ta The Nations yake magana kan cewar an kama wasu wato 'yan ta'adda wanda suka kai hari wato wani coci, a inda wato kotu yanke musu hukuncin kisa wato ta hanyar rataya. An kama wato wasu 'yan ta'adda har mutum 40 da suka kai hari wato wani coci, a yayin da kuma kotu ta yanke musu wato hukuncin kisa wato ta hanyar rataya. Akwai labarin ke magana kan cewar mutum biyu wato daga cikin wato kidnapper din wato sun mutu, a yayin da kuma ake zargin wato a yayin da kuma jami'an sojoji suka kashe wato 'yan ta'adda fiye da mutum 50 waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar ta'addan nan ne ta wato ISWAP wanda suke da sansani a yankin arewa wato maso gabas, wato yankunan wato Borno kenan da kuma Yobe da kuma ɗaiɗaikun wato wasu jihohi da suke wannan wato yanki. Labari ko na gaba har ila yau daga sama yake magana a kan cewar Majalisar Taɓai ta nuna alhini da kuma Allah wadai bisa ga kama ɗaliban da aka yi wato a jihar Oyo domin wato neman kuɗin fansa. Majalisa ta ce za ta kafa kwamiti mai ƙarfi wanda zai ziyarci wannan jiha da kuma jajantawa, sannan kuma za a yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin wato an kwato waɗannan ɗalibai wato cikin yanayi mai kyau ba tare da kowane ƙwarzani ba. Majalisar Taɓai ta bakin shugaban majalisar taɓai wato Godswill Akpabio ta nuna ta Allah wadai bisa kama ɗaliban da aka yi wato a wannan sati, wanda kuma ta ce za ta ɗauki kwamiti mai ƙarfi sannan kuma da tsara yadda za a yi ganin cewa wato an kwato waɗannan ɗalibai ba tare da kowane wato ƙwarzane ba. To har da 'yan Najeriya kowa yana ci gaba da tofa albarkacin bakinsa a game da kama waɗannan ɗalibai da aka yi, wanda an kalli har ila wato jiya a jihar Oyo din, al'umman jihar Oyo din sun mamaye fadar gwamnati a yayin da suke cewa suna nan a wannan guri. An nuna wani matashi wanda ya tuba kaya yana magana kan cewar ba gudu ba fuja da baya, muna nan wato a wannan guri, ba abin da zai sa mu bar wannan guri ko kwana nawa za mu yi har sai an tabbatar da wato an kwato waɗannan ɗalibai. Wasu kuma suna kallon cewa waɗannan ɗalibai da aka kama wato kama akwai siyasa wato a ciki. To har ila dai muna kira ga shugabanni ko kuma 'yan siyasa da su riƙa wato cire interest ɗinsu, wato suna sa bukatun al'umma wato a gaba. Ita karan kanta gwamnati wato farkon wato aikinta ko kuma samar da shi ne wato ta ba da kariya ga rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu. In kuma wannan bai samu ba, to al'amari wato ya riga wato ya lalace, tun daga kan gwamnatin tarayya zuwa wato gwamnatin jihohi, sannan kuma wato zuwa na wato ƙananan wato hukumomi. To lallai waɗannan al'amura sun tashi wato hankalin 'yan ƙasa. Lallai ilalla 'yan Najeriya wato suna buƙatan ɗauki, sannan kuma a ci gaba da addu'a da fatan Allah ya kawo mana wato yakan waɗannan wato al'amura wato da suke faruwa a wannan wato ƙasa tamu, wato wannan ƙasa tamu wato Najeriya kenan. Jarida ta gaba wato ce jaridar The Hope. Jarida ta gaba wato ce jaridar The Hope.
Babban labari wato ita wannan jarida har ila wato labarin ya ƙara mai tunan ne ke magana kan jihar ta kotu ta yanke wato wasu 'yan ta'adda da suka kai hari wato a wata majami'a, wato coci kenan, wato hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wata kotu ta yankewa wato wasu 'yan ta'adda wanda suka kai hari a wani coci a wato hukuncin kisa a wato ta hanyar rataya. Akwai labarin ke magana kan cewar alkalin wato ya yanke wato wannan hukuncin ne bisa wasu tanaje-tanaje wanda ya tabbatar da cewa wato wannan kotu wato wannan tanaje-tanaje wato wanda tabbatar da wato wannan zargi da ake ma wato waɗannan 'yan ta'adda wanda suka kai wato wani hari a shekara ta 2025 a wato a wani hari. Sannan kuma ci gaba labarin ke magana kan cewa wato Gono Aiyedatiwa ya yaba da wannan hukunci wato da wannan kotu ta yi, a yayin da kuma yake kira da wa hukumomi da su kara zage dantse domin ganin wato sun yaƙi ayyukan wato 'yan ta'adda a jiharsa da kuma ƙasa duka baki ɗaya. Da yayin da kuma labari na karke ke magana kan cewa wannan hari da aka kai wato shi wannan coci na East wato Francis Catholic Church, wanda fiye da mutum 40 ne wanda suka rasa rayukansu wato a wannan coci a lokacin da aka kai wato wannan hari. To ba mun za mu ci su ne mu ce wato Allah shi kyauta kuma ya kawo mana irin waɗannan abubuwa. Labari kuma na gaba yake magana kan cewa ƙungiyan nan ta wato Ondo wato Amotekun ta nuna alhini da kuma wato yin haɗin gwiwa domin ganin wato ta ba da kariya ga dukkanin bodojin da suka iyaka da wato jihohin da ke yankin kudu a wato maso yamma. Ƙungiyar nan ta Amotekun ta nuna alhini bisa ga abin da ya faru a jihar wato Oyo, sannan kuma ta ce za su kara da gidanse tare da haɗin gwiwan wato rundunar jami'an tsaro domin ganin sun ƙara tsaro da kuma wato ba da kariya ga wato bodojin da suka iyaka da wato waɗannan jihohi. Har ila da ita wannan jarida daga sama ke magana kan cewar gwamnan jihar wato Ondo ta ce ta tsananta bincike da kuma ganin ba da kariya ga dukkanin makarantun da wato suke wannan jiha, wato sabanin yada labaran da ake cewar wato an kai hari wasu wato makarantu, a yayin da gwamnan ya ce lallai akwai kwanciyar hankali sannan kuma akwai kyakkyawan tsaro, da jama'a su guji wato waɗannan kalamai da ake ta yada cewar lallai akwai za kai hari ko kuma an kari wato wasu makarantu da suke jihar wato a ita wato Ondo kenan. To babu za mu ce sai dai wato mu ce Allah shi kyauta, Allah kuma ya kawo mana iyakan waɗannan abubuwa. A labari kuma na gaba yake magana akan cewar a jiya ne wato 'yan bindiga suka tare wato kan wato 'yar uwar tsohon ministan wutar lantarki, a yayin da kuma suka yi awon gaba da ita tare da yaranta wato a birnin wato Ibadan. Labari kuma na gaba yake magana akan cewar ƙungiyar kwadugo ta ƙasa ta ce, ƙungiyar kwadugo ta ƙasa da kuma wato ƙungiyar wato malamai ta ƙasa wato NUT ta ce lallai lalla za su tsunduma wato yajin aiki, wanda kuma ba za su janye wannan yaji aiki ba har sai sun tabbatar da cewar an sako waɗannan ɗalibai wanda wato aka kama da kuma sauran ɗalibai da suke hannun 'yan ta'adda wato a daidai wato wannan lokaci. Labari jarida kuma ta gaba ce jaridar Voice of Liberty. Jarida ta gaba wato ce jaridar Voice of Liberty. Babban labari ta wannan jarida ta Voice of Liberty wato ya ginu ne a kan cewar fiye da wato 'yan Najeriya mutum miliyan wato 52 ne wato suke cikin tasko na ikirarin wato za a kaiwa wato makarantun su hari, in ji wato masu ruwa da tsaki. Fiye da ɗalibai 'yan Najeriya mutum miliyan 52 ne wanda ake harsashen wato za a kai ma makarantunsu wato hari a daidai wannan lokaci a faɗin jihohin da ke Najeriya, in ji wato masu ruwa da tsaki. To lalle wannan al'amari yana da kyau wato gwamnati ta farka, tun daga kan gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi zuwa ƙananan hukumomi. Wato al'amarin harkan ilimi ne wato ake nema wato a kawo cikas ɗin arewacin Najeriya da kuma wato Najeriya baki ɗaya. Matukar gwamnati bata buɗe ido kuma ta yi abin da ya kamata ba, to wannan al'amari zai kai mu gurin da wato ba a taɓa tunani ba. Kuma lallai yana da kyau masu fashin baki kana mai da kullum ɓangaren harkan tsaro da kuma ɓangaren ilimi da su yawaita shiga wato kama labarai domin wayar da al'umma kai. Sannan ita ma gwamnati ta ƙoƙari ta ga cewar wato tana da wakilai waɗanda aka tsara dukkanin wani guri da zai sako zai sa Don wayar ma da iyaye kai da kuma wato al'umma kai akan cewar su ma su riƙa sa ido dukkanin motsin mutanen da suke wato kai kuma musamman a makarantu da kuma wato cikin al'umma, domin ganin wato an gudu tare sannan kuma an tsire tare. Waɗannan bala'ira da suke fuskanta wannan ƙasa ta mu, sai mu ce wato Allah ya kawo mana wato iyakansu. Labari ko na gaba da yamma mutum ke magana kan cewar 'yan bindiga sun cafke wato yar uwar tsohon ministan wato wutar lantarki tare da wato yaranta guda biyu masu shekara wato 12 wato a birnin Ibadan a jiya a wato da safe. Lalle akwai wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sadarwar zamani wanda yake nuna cewar ga ma ta nan wato kamar ta fito da yaran ko anguwa za su je ko makaranta za ta kai su, wanda aka tare su a wani lungu. Ga na hango an hasko wato motan wato jaci, sannan kuma sabuwa ce motan wanda kofofinta duka ga na buɗe, a yayin da kuma wato mutane suka dabaibe wato wannan motan, suna nuna alhini, suna kuma nuna da cewa lallai lalla wannan al'amari fa sai fa an tashi wato an yi da gaske domin kawo iyakan wato waɗannan matsaloli da suke addaban wato wasu yankuna a wato na Najeriya. Labari ko na gaba yake magana a kan cewar an lalata wato wasu trakun wato wutar lantarki har wato guda shida, a yayin da kuma wato wutar lantarki ya zamanto ya katse a wasu yankuna na Abuja da Nasarawa da kuma wato da kuma Jos. Yan bindiga sun lalata wato manyan trakunan wutar lantarki, wanda hakan ya kawo wato samun ƙarancin wuta a birnin Abuja, katsewar wutar lantarki a birnin Abuja da kuma wato Jos, kamar yadda wannan labari wato ya bayyana ita wato wannan jarida kenan. Labari ko na gaba yake magana kan cewar ɓangaren wato masana'antu masu zaman kansu su ma sun ayyana cewar suna nuna goyon baya da a tabbatar da ₦100,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga dukkanin ma'aikata. Bangaren kamfanoni ko kuma ma'aikatu masu zaman kansu sun ayyana cewar lallai suna goyon baya da a ayi wato gwamnatin tarayya ta mayar da wato ₦100,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga dukkanin ma'aikata a faɗin Najeriya duka wato baki ɗaya. A wannan kira ya zo ne da lokacin da ƙungiyar kwadugo a rahoto kusan biyu suka bayyana cewa suna ganin cewa ya kamata ce an mai da mafi ƙarancin albashi ya koma ₦100,000. Wasu kuma suna kallon cewa a ya kamata ce an mayar da ₦1 miliyan a matsayin mafi ƙarancin albashi, duba da irin wato yanayin da ma'aikata suka rashi kansu a cikin wani irin hali wato mawuyaci, wanda ana kallon abin bai rasa nasaba tun daga lokacin zuwa wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da wato ya cire tallafin mai, wanda ana kallon Najeriya wannan shine ummul abaisin abin da ya jefa su halin haulayi na fatara da damuwa da kuma matsaloli na rayuwa, wanda a yanzu haka wato litan mai ana sayan shi na gidajen mai fiye da naira a wato 1,000. Labari kuma na gaba har ila wato ita wannan jarida yake magana a kan cewar majalisar ƙasa ta shirya wato wayar da kai na tsawon wato kwana 3 domin ganin wato ta shirya wani wayar da kai domin ganin wato an tsara wani wayar da kai domin wato ganin yadda za a yi wato a bullo da yadda za a yi wato a kwato waɗannan ɗalibai da aka kama wato da aka kama domin wato kwato su, wanda wato daga wato kwato su a wato jihar Oyo da kuma wato Maiduguri. To ba abin da mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya kama iyakan wato waɗannan matsaloli da suka addabi wato wannan ƙasa tamu a wato Nigeria. Jarida wato ta gaba ita ce jaridar First Daily. Jarida ta gaba wato ce jaridar First Daily. Babban labari ta wannan jarida ya gini ne a kan cewar al'amura wato sun ƙara kaɗa ma mutane hanji a yayin da 'yan ta'adda suka yi wato garkuwa da 'yar uwar tsohuwar wato tsohon ministan wutar lantarki da kuma wato yaranta guda biyu a babban birnin wato Ibadan. Labari ko na gaba yake magana kan cewar ƙungiyar kwadugo da kuma ƙungiyar malamai ta ƙasa ta ce lalle ilalla ba gudu ba ja da baya, tana kira da wato rundunar sojoji da kuma wato jami'an tsaro da kuma gwamnati a yi dukkanin mai domin ganin wato an lalibo yaran da wato aka kama su ko kuma aka tafke su aka wato shigar da su a wato daji. Labari kuma na gaba har ila wato ita wannan jarida wato yake magana kan cewar jami'an tsaron 'yan sanda sun cafke wasu masu garkuwa wato to da mutane, wanda kuma a daidai wani lokaci ya zamanto suna yunkurin wato gurfanar da su a kotu domin wato girban abin da wato zamanto sun shuka.
Labari kuma na gaba yake magana akan cewar ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta yi kira da wato ta yi kira ga ƙungiyar da su baza a wato titunan Najeriya domin gudanar da wato zanga-zanga na tsawon kwana 3 a bisa nuna ɓacin rai na ɗaliban da aka cafke guda 42 wato a jihar Borno. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta yi kira wato ga mambobinta da su baza wato da su bazuwa titunan Najeriya domin yin zanga-zanga na tsawon kwana 3 domin nuna ɓacin rai da kuma kira ga gwamnati tabbatar da cewa wato ta fito ɗaliban da aka kama su guda 42 wato a jihar wato Borno. To wannan al'amura dai suna ci gaba da ɗaukan hankali kuma suna ci gaba wato da tayar da hankali a daidai wannan lokaci. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka-duka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhin jaridun wannan rana na Alhamis. Yanzu kuma lokaci ne da yayi za mu je wata lokaci, idan muka dawo za mu shigo da bakon wanda shine zai mana sharhi da kuma fashin baki a game da sharhin jaridun da muka kawo muku na wannan rana na Alhamis. Ko da kace mana dan ba da jama'a ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin Ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin Ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gam.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau dai kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin wannan shi namu na shirin jitin wannan rana Alhamis. Kun ga yadda muka kawo muku wato shirin jitin wannan rana. Daga bisani muka je hutun lokaci, sannan kuma yanzu muka dawo a yayin da wato za mu kasance da bakwar cikin gida mai neman sanin a wato makamar aiki.
A Malama Fatima. Malama Fatima, da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
So na san tun farkon shirin nan kina tare da mu, kin ji a yadda muka yi sharhin jaridu ko kuma da jaridun wannan rana suka kawo labarai daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Amma daidai wannan lokaci, a babban abin da ya fi ɗaga ma 'yan Najeriya hankali ko kuma abin da aka fita magana satin shine kama ɗalibai da aka yi a wata makaranta da ke wato jihar Oyo, wanda an kalli yadda a shugaban ƙasa ya tura wasu wakilai nashi tun daga wato shugabannin rundunonin tsaro da kuma mai ba shugaban shawara ɓangaren harkan wato tsaro, Malam Nuhu wato Ribadu. A kasancewar ki ɗaliba, yaya kika ji wannan kama ɗalibai da aka yi daidai wannan lokaci?
Gaskiya to, ya zan ce, abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kas ko ba ma ɗalibi ba, dole za ka ji baƙin ciki, za kuma ka tausaya, za ka ji abin babu daɗi. Ba ma wai za ka ji abin babu daɗi ba, an ji babu daɗi. Kas da na ji a matsayina na ɗaliba, ko ni ba ɗaliba ba ce, ina da ƙanne masu tasowa, kuma na san cewa irin kowa yana cikin fargaba da sauransu. So gaskiya abin babu daɗi, kuma abin baƙin ciki ne, abin a jajanta, musamman ɓangaren da aka ji ana cin zarafinsu da sauransu. Abin babu daɗi gaskiya.
Bayan da wannan al'amari zamanto ya faru, yadda aka kalli wato ƙasa ta ɗauka, musamman ƙungiyoyin malamai da ƙungiyoyi masu zaman kansu, 'yan human rights da sauran wasu ƙungiyoyi sun shiga, wato sun baza a wasu tituna na manyan biranen da ke ƙasan nan har da nan babban birnin a wato tarayya Abuja. Sai ga wato kamar wannan shine irin a wato karo na farko wanda ana kallon a arewa wannan wani abu ne wanda yake ma ba bako ba. Har yanzu akwai ɗaliban da ake kallon wato sunan nan a tsare. Kina kallon cewar a ce 'yan kudu sun fi 'yan arewa wayewa ne, ko kishi ne abin da ya sa, ko 'yan arewa su matsorata ne?
Eh, zan iya ce maka suna da maybe kishin junansu ne. Arewan ma ba wai ba mu da kishi ba ne, tsirararrun cikinmu ne. Zan iya ce maka son zuciya ya mana yawa, don duk abin da an ce ka so wa kanka, ka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka.
abin da kake so
So inda a ce za mu ɗauki wannan, ko ba ma wannan ɓangaren ba, a ce za mu ɗauki wannan mu sa a zukatanmu, ɗana ɗanka ne, ɗan wane ɗana ne. Kaga kamar zan iya ce maka kamar arewa a zamanin da, zamanin kakanninmu, yadda muke jin labari da sauransu, za ka ga bara ma ka san wane dan wane ba ne ko wane dan wane ba ne. Amma a yanzu ana bambance, in ma za ka ji an ce makocin wane ne, irin ana ɗarɗar ma a kira suna. Kamar kaga da irin ana haɗa kai, ko aski za a yi ko wani abu, za ka ga za ka ɗauko ɗan wane da wane ka wannan. In makaranta ne ma, iyayenka ba za su san all those things. Amma kaga yanzu dukkanmu ya rarrabu. Ya zan ce maka, babu wannan Ba soyayya a zukatanmu.
Ba kishin kai, babu haɗin kai.
Kowa nashi ya sani, kuma kowa abin da zai samu yake gani. To ni dai gaskiya kaga inda zan baka misali kamar da Maiduguri, kaga akwai kusan shekaru 10 da suka wuce 'yan mata da aka kama, wasu maybe sun mutu, wasu tunda suka yi hijira ba su koma garinsu ba, wasu irin all those things. To me yasa ba a fito an yi zanga-zanga a wannan lokacin, ko kuma an sa an matsa lamba, ka gane abin da nake nufi, domin a samu maslaha da sauransu ba? Amma duk da hakan da kudun ta yakan ba aibi ba ne, mu ma za mu iya koya daga wurinsu don mu sa junanmu mu so zukata, mu san kuma meye muke so wa kanmu.
A ita wannan makaranta da aka kama waɗannan ɗalibai, da rahoto ya bayyana, makaranta ce wanda yake tana da gate, tana kuma da wato security, ma'ana jami'an tsaro wanda suke ba wannan makaranta wato kariya. Kuma irin wannan ana kallon musamman arewa an yi irin wannan abun ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Shin kina kallon a iya cewa makotan da suka iyaka da wannan makarantar, koko jami'an tsaron da suke wannan makarantar, koko su karan kansu jami'an tsaron, ko kuma gwamnatoci, kina kallon a ciki wa yake da laifi, koko duka ba za a ci ga mai laifi ba? Abin da yana da kyau a ce an yi wani tsari ne wanda za a riƙa kauce ma da wannan bala'o'in.
Ba zan ce ga mai laifi a ciki ba, don ya zan sa maka abin, don yanzu gani nake yi kowa ta kan shi yake yi. Ka gane abin da nake nufi? Kas inda za a ci gwamnati ta matsa lamba a kowace ɓangare, ba ma iya kudu kadai ba, har da arewa, kuma mu ma sai mun taya gwamnati aikin, don saboda zaka ga akwai wasu masu son zuciya cikinmu da kuma gwamnatin duka, ba a zama a sowa kai ko kuma a ƙarfafa tsaro. Inda za a ƙarfafa tsaro sosai, da al'umma za su ji daɗi. Zan iya ce maka, inda a ce gwamnati ta yi providing ma mutane abubuwan da suke so, wani ba zai biye tayin da za a mishi ta ta'addanci ba. Ka gane abin da nake nufi? Mu kuma idan muka cire kwaɗayi da san rai a zukatanmu, ba za ma mu biye tayin da aka mana na ta'addanci ko kuma mu cutar da wani da ma bai san wani abu ba ko kuma wani wannan. So ni abin da nake gani gaskiya, in ma za a takura, bai kamata a takura wa ɗalibi ba, don ɗalibi kuma matashi shine manyan mu ne manyan gobe. Don to idan aka kasara mutum yanzu, ba ilimi, ba ingantaccen lafiya, ba wasu abubuwa da ɗalibi yake so, musamman kwanciyar hankali, ya kake ganin karatun zai zama? Ai ba za a yi karatu cikin kwanciyar hankali ba. Kuma duk abin da ɗalibi yake buƙata ai ya samu.
Shi wannan rahoto na kama waɗannan ɗalibai an yi shi ne a jihar Oyo, kuma ƙasa da kwana ɗaya ko biyu, wato jiya kenan, sai kuma ga rahoto ya ƙara bayyana cewa a dai jihar an ƙara wato kama wata 'yar uwar tsohon ministan wato wutar lantarki tare da yaranta duka wato guda biyu. Shin kina kallon wannan wani alamar da ke nuna cewar lalle mutanen da ke wannan jiha ta Oyo wato sai sun ƙara wato tashi tsaye ko kuma sun zazzage damtse domin wato ganin sun yaƙi waɗannan matsala da ya auka musu?
Eh, gaskiya ya kamata a ƙara ba da tsaro don ganin komai ya daidaita ga baki ɗaya a ƙasa ma baki ɗaya, don an ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ka shafa naka wannan. So like zan iya cewa a ba da tsaro sosai ta ko'ina, ba ma iya wannan jihar ba. So in aka bada kas, idan aka bulla nan, aka ce an tsaya iya nan kaɗai, wani wurin zai iya bulla. To in za a yi magance abu, sai a haɗu a magance ko ina baki ɗaya. To sai ka ga an samu maslaha, kwanciyar hankali da sauransu. Sai dai a ce Allah ya kiyaye.
Wato wannan matsalar tsaro ya jawo wanda a jiya an kalli majalisar dattabai an yi musayin kalamai wanda ya kawo rudani da kuma wato zafin muhawara a wato ita wannan majalisa. Da ɓangaren shi wanda ya jagoranci zama jiya a majalisar dattabai, a mataimakin majalisar dattabai wato Sanata Barau Jibrin Maliya, da kuma wasu daga cikin sanatoci wanda suka tashi suka yi Allah wadai da kuma wato da kuma nuna alhini. Har ma ita majalisar ta ce za ta kafa wani kwamiti mai ƙarfi domin wato ya binciki sannan kuma ya tsarin da za a yi tare da haɗin gwiwan wato jami'an tsaro yadda za a samu wato a lalufo wato a kwato waɗannan ɗalibai ba tare da koni wato kwarzani ba. A daidai wani lokaci ana kallon cewa a jihar Borno su ma kwanan ko su ɗalibai da su ma a wato aka kama su a daidai wani lokaci. Kina kallon cewar ya dace a ce dukkanin makarantun da ke ƙasar nan a yi wani tsari wanda za a tura jami'an tsaro domin a riƙa ba ɗalibai kariya, ba iya kawai wato security wanda makaranta ne take samar da su wanda ila ba su da wani cikakken horo ba?
Eh, gaskiya a ganina ya dace, kuma ina goyon baya 100% da a fitar da ko ba ma kwamiti ba, a cikin ma'aikata na gwamnati, kamar kakakin 'yan sanda da sauransu, a samu a ba su kayan aiki wanda idan ma ka je gate ɗin makarantar za ka juya, wanda ba za ma ka ma ji sha'awan shiga inda mugunta ka je wurin nan ba, saboda ɗalibai su samu su yi karatu cikin kwanciyar hankali. Don gani nake in ma kwamitin ne shi ma a ƙarfafa duka, duk ana goyon bayan wannan don ganin an samu maslaha. Sannan kuma zancen kwato yara, gaskiya gaskiya abu ne mai kyau. Gwara gwamnati ta ƙara ƙaimi Duk inda aka san koma ba ɗalibai ba da sauransu, a je a san yadda za a yi a samu maslaha a kwato mutanen da suke hannun 'yan ta'adda.
Yau da Allah zai sa Fatima ta ido biyu da Tinubu akan wannan matsalar tsaro, matsalar tsaro, matsalar tsaro, wanda kullum zaki ga cewar in an biyo musu 'yan ta'adda, an biyo musu nan ɓangaren, gobe kuma sai su canza wani hanya. Da zaki ido biyu da Tinubu, akwai wani shawaran zaki ga Mr. President cewar ga hanyar da ya kamata a ce a bi don magance wannan matsala ta tsaro?
Eh, duk da ni ba ma'aikaciyar tsaro ba ce.
A wai misali a matsayin ki ta 'yan Najeriya, akwai shawaran da ake ba shi?
A matsayina ta 'yan Najeriya, kawai a yi ambushing duk wani daji.
Me kenan da Hausa?
A kai hari, zan ce a kai hari ne a ƙona duk wani daji da aka san ko wani wannan za a iya tracking ɗinsu.
Ma'ana, na fahimce ki, kina tunanin kina tare da ra'ayin Malam Nasiru Ahmad Rufai wanda yake cewar ya kamata a ce ta'addan nan a ɗibi jami'an rundunar sojin sama.
Sosai.
Wasu suna sakin wuta ta sama, waɗanda kuma sojojin ƙasa kuma su je bakin wato iyaka, duk wanda ya fito bai barrake ba, wato abin da shi kina nufin haka?
Sosai, eh, ina tare da shi 100%. Kuma yau da za a kama ɗan ta'adda, ni shawaran da zan iya bawa shugaban ƙasa guda ɗaya ne, cewa a mishi hukunci a bainan jama'a, a ɗauki abin mutane su gani, sannan su ma 'yan uwansu 'yan ta'adda su gani, a san cewa ba da wasa ake yi ba. To ina ganin idan aka yi wannan zai zama izina ga 'yan uwansu 'yan ta'adda ko kuma wasu masu sha'awan shiga harkan 'yan ta'addanci ko wani abu, saboda zaka ga abin zai tsorata su tun da ran nan fa guda ɗaya ne, kuma su ma suna son ransu kamar yadda muke son ranmu. To abin da dai zan iya cewa, a ƙara ba da tsaro, kuma inda so samu ne, in aka yi wannan ambushing ɗinsu aka wannan, to ni ina ga za a samu sauƙi kuma za a samu maslaha. In aka ce maybe masu tasowansu za su ji tsoro don ganin yadda aka musu hukunci. Ni abin da nake gani kenan.
Duba da cewar za mu kalli wannan matsala ta tsaro, kusan wato ba ɓangare a ƙasar nan wanda ya zama bai shafa ba, amma misali abin da ya shafi ɓangaren masu kama mutane domin neman kuɗin fansa, ana kallon ya fi mamaye yankin arewa wato maso yamma, wanda ana kallon a 'yan kwanakin nan akwai wani wato tsohon mai magana da yawon rundunar sojin ƙasa wanda ya bar wato yake tafiya zai shiga Katsina, wanda shi ma ya kai ga wato an kama shi. A daidai wani lokaci ana kallon akwai dai mutane waɗanda matsaloli, wanda har ajiye ma akwai wata makaranta wanda ita ma jiya an kai mata hari a wato a jihar Zamfara. To fatan mu da kiran mu a nan gurin shine dukkanin gwamnatoci da kuma waɗanda alhakin haka wato ya shafa, jami'an tsaro, za su ƙara zage damtse domin ganin wato an lalubo hanya ko kuma an kwato mutanen da aka kama wato ba tare da kowane kwarjani ba, sannan kuma an nemo hanyar da za a magance wato ita wannan matsala na abin da ya shafi wato kama mutane da wato tare neman kuɗin fansa. Idan muka koma jaridar The Nations, babban labarin ta wato ya gini akan cewar a wasu waɗan ta'adda da suka kai hari wani coci har suka kashe masu bauta fiye da mutum 40. A jiya wata kotu ta yanke musu hukuncin kisa, amma wato ta hanyar rataya. Kina kallon wannan abu da kotu ta yi ya dace domin wato 'yan baya wanda suke da tunani irin waɗannan?
Eh, gaskiya ne a gani na ya dace, kuma ta yi abu wanda mu al'umma da muke zaune ɗarɗar da sauransu za mu ji daɗin yin haka, don ya zama izina ga wani ma mai sha'awan yin hakan. Kas abin da ya sa na ce haka, kaga daga wannan za a zo ya zama kamar zan ce maka faɗan addini ko wani abu, tunda ɗan ta'adda ba za ka ce gashi wannan kaza ne, wannan kaza ba ne, ba za ka iya bambance shi ba. Amma ni hukuncin da kotu ta yi ya min daidai, kuma muna ƙara murna da yin hakan, don murna zan ce.
Wato kina ganin dukkanin masu laifin inda ana ɗaukan doka a hukunci a kansu, wato 'yan baya su ma ba za su kwaikwayon
Ba za su yi ba, don yanzu zan iya baka misali, kamar a gida ne kai laifi, A zana dan uwanka yayi laifi, a zane shi, za ka ji tsoro kai ma ka yi wannan laifin saboda kar a duke ka. To ni gani nake yi gaskiya an yi abu mai kyau, kuma a ci gaba da yin hakan. In dai hakan zai daure, to ina ga za a samu sauƙi.
Wato za a samu Za a samu
Za a samu rangwame sosai.
Na'am, akwai wani a jaridar Voice of Liberty, babban labarin ta ya gini ne a kan cewar akwai wani harsashe da ke nuna cewar fiye da wato 'yan Najeriya mutum miliyan 52 ne waɗanda harsashe ke nuna cewar za a kai musu wato hari a wasu wato makarantu da suke faɗin ƙasar nan. Shi ma dai wannan magana ne wanda ya shafi wato ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren harkan tsaro. Labari ko na gaba ke magana kan cewar ma'aikatu masu zaman kansu su ma sun nuna goyon baya ga ƙungiyar kwadugo ta ƙasa, cewar suna jaddada mubaya kan cewar lallai da suna kira ga gwamnati da a tunkuɗa albashi zamanto ₦100,000 shine a wato mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Duk da an kalli wasu kungiyoyi suna cewar ya kamata ce albashin ma'aikaci da masu zaman kansu wanda suke gwamnati ya kasance naira miliyan 1 shine mafi a ƙarancin albashi. Kina kallon wannan kira ya dace a daidai wannan lokaci?
Eh, zan iya ce maka ya dace, saboda duba da yanayin tsadar rayuwa da za ka ga to 100,000 ma nawa take, kwana nawa za ta maka irin magidanci ko wani abu, kafin ma watan ya zo ya kare da sauransu, da matsalolin rayuwa da matsi, tunda an, ya zan ce maka, an cire tallafin mai da sauransu. To ni ina ga gwamnati ya kamata ta duba wannan lamari ta
Ta tausaya.
Ta tausaya wa al'umma domin mu samu ci gaba da rage-ragen sauran
Wasu suna kallon cewar wasu suna kallon cewar cire tallafin mai ba shine wato ya kawo, musamman da ɓangaren gwamnati ta sha fitowa ta ce cire tallafin mai ba shi ya kawo matsin tattalin rayuwa wato a Najeriya ba. Yanayi ne wato wanda duniya ta wayi gari ta tafi kanta irin wato wannan yanayi, har ma gwamnati kan ce wasu ƙasashen bala'in da suke ci wato ya fi halin da Najeriya ke ciki. Kina kallon, kina da ra'ayin cewar cire tallafin man tabbas shine jefa 'yan Najeriya cikin wannan halin da suke ciki?
Even though yawanci 'yan Nigerian suna faɗa cire tallafin mai ne, zan iya ce maka cire tallafin mai din ya ƙara wa abun tsauri ne.
Wato ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin hali na fatara.
Yawwa, ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin halin fatara. Amma zan iya ce maka duk da hakan shi ma to sai dai mu gode wa Allah tunda muna tashi
Amma kina kallon a ce ya kamata a ce kamar wato tsakanin gwamnatin tarayya da na jihohi a ce sun kara faɗaɗa wasu hanyoyi wanda wato zai zamanto 'yan ƙasa sun samu sauƙi, duba da yanayin wato kullum ana samun wato ƙarancin walwalan al'umma Najeriya?
Eh, gaskiya gwamnati ya kamata ƙara ƙaimi da sauransu. To abin da zan iya cewa shine guda ɗaya, duba da yawanci zaka ga 'yan Najeriya suna fita ƙasan waje da sauransu, ni gani nake
Kina ganin wahala ne sa ki suke fita?
Eh, wasu wahala, wasu kuma sun raina samun da suke yi a ƙasar ɗin, wasu kuma Allah kaddara.
Da za Da za su sami inda suke so din kuma za su dawo?
Da ai babu inda ya fi gida Babu inda, duk inda zaka je ka sake, dole sai ka bar wannan memories ɗin nan da ka bari a gida da al'adunka da sauransu.
daɗi. Da yan uwa da abokan arziki.
Da 'yan uwa da abokan arziki, tun da nan ka taso da sauransu. Amma inda gwamnati za ta gyara komai, to babu inda zai kai ɗan Najeriya jin daɗi. Wasu ma za su ringa shigo mana duk da matsin rayuwan ɗin, amma za ka ga yawanci akwai wasu ɗin wanda daga can sun zo nan suna nema su ma. Haka rayuwar take. To gwamnati dai ta duba ta san da cewa ƙasanta mai daraja ce, kuma ƙasanta ya kamata ta ƙara matsa lamba, musamman ta wuraren tsaro. To ni gani nake in aka magance tsaro, akwai arziki a Najeriya.
To muna godiya, Fatima. Masu kallon har ila yau kuna ta nesa shirin TV a ce wannan shi na shirin jaridun wannan rana. Kun ga muka kama muku wato shirin jaridu, daga bisani muka je wani lokaci sannan muka dawo. Wato mun kasance tare da bakwar cikin gida, wato Malama Fatima, wanda muka yi sharhi tare da ita. Yanzu kuma lokaci ne da yayi za mu ƙara zuwa wato hutun da lokaci. Idan muka ran za mu buɗe layi, za kuma ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin. Har ila da iyayen mu mata Ga wato ɗaukar mace, yar uwarku mace ta yi mana fashin baki a game da shirin jaridu. Yana da kyau wato ku shigo kuma wato ku tofa albarkacin bakin ku a matsayin ku na 'yan Najeriya, wanda kuma dokar ƙasa ta ba ku dama. To masu kallon, yanzu kuma za mu je hutun da muka da shirin namu zai dora. Ku dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshe.
Jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau kuna tare da Kaftan TV a cikin wannan shirin jaridun wannan rana. Kun ga muka kawo muku wato wannan shirin jaridun kusa muka ji sannan muka dawo, wato muka shigo da bakwar cikin gida Fatima Man, wanda ta yi mana fashin baki da kuma sharhi na jaridun da muka kawo na wannan rana. Sannan kuma muka je lokaci, yanzu kuma mun dawo ga nan buɗe za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ƙarin haske ko kuma wato sharhi a game da jaridun da muka kawo wato wannan rana. Malama Fatima, barkanmu da dawowa. A kafin mu sami wani mai kira na farko, har ila dai wato ga lambar mu na gaba kwalin za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin. Kafin mu samu wani mai kira na gaba, shine a sharhin jaridun da kika mana ba mu taɓa abin da ya shafi wato ɓangaren da ya shafi wato siyasa ba, duk da akwai jaridun da suka kawo wato maganar siyasa na wannan lokaci da ake ciki. Ina kallon idan muka koma, wato akwai wata jarida da ta yi magana akan abin da ya shafi wato ta yi magana akan abin da ya shafi siyasa a game da wato jaridar Voice of Liberty. Akwai labarin ke magana kan cewar a game da zaɓen shekara ta 2000 wato da 20 wato da bakwai, wata ƙungiya ta ce lalle ilalla wato Arewa za ta zaɓi shugaban Bola Ahmed Tinubu zuwa shekara ta 2030 wato da 31. Wasu suna kallon cewar lallai a 'yan Najeriya suna da daman wato su zaɓi wanda suke so a lokacin da suke so, amma wasu kuma suna kallon cewar kamar yadda tsarin mulkin demokuraɗiyyar Najeriya yake ciki a daidai wannan lokaci, ko kuma ce na APC, wani ana kallon cewar jam'iyyar APC da ta zo daga shekara ta 2020 da wato da 15, Malam Muhammadu Buhari marigayi shine ya amshi mulki sai dai shekara 8, wato Arewa ta yi shekara 8, yanzu kuma lokacin Kudu ne wanda su ma za a ba su dama za su yi shekara 8. Yanzu kuma gashin kusa Bola Ahmed Tinubu yana daidai da cika wato shekara kusan wato biyu, wato kusan wato shekara 3, wanda ya doshi na huɗu yanzu, wanda yake sa ran wato zai cika. Wasu kuma suna kallon cewar ai dokar kasa ba ita ce ta tsara cewar dole shugaban da ke kai wato sai ya yi shekara wato 8 ba. Ana kallon tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan ya yi shekara, ya ƙara ke shekara 2 na Umaru Musa Yar'adua, sannan kuma ya dawo aka zaɓe shi 2011, wato ya shekara 4, wanda kuma ana kallon cewar shi shekarun ma da ba su zama wato shekara wato 8. Wasu kuma suna kallon cewar ai dan kudu ne Obasanjo shekara 8, dan arewa ya kama, amma kwata-kwata shekara 2 yayi. Wato ana kallon cewar kowane lokaci ma al'amarin shugabanci, tun da mulkin demokuraɗiyya ya ba da daman cewar 'yan ƙasa za su yi zaɓen shugaban ƙasan da suke kallon cewar shi ne suka aminta da shi, za kuma su iya sauke wanda suke kallon cewar kila bai musu abin da suke kallon wato ya dace ba. So wasu a ra'ayinsu suna kallon cewar ba su da wani maganan tsarin wai wani kaman zoning, ma'ana wai a ce nan sun yi shekara kaza, nan gurin kawai ana auna aikin da wato shugaba ya yi. Kina kallon a iya cewa kamar da dokan ƙasa ya ba 'yan ƙasa dama su zaɓi shugaban da suke ganin sun wato ya cancanta gare su, ko kuma su sauke wanda suke kallon cewar wato ya gaza, shi ne abin da ya kamata inda da su fi kalla, koko abin da ya shafi tsari na wata jam'iyya ce in shugaba in kudu, in arewa ta yi shekara kaza, a ce ta ma kudu sai ta yi shekara kaza domin maslaha da kuma wato sasanci?
Eh, ni dai a gani na ɗan Najeriya yana da dama ya zaɓi duk wanda yake so ya zaɓa, ko kuma suna da daman da za su duk wanda yake son duk wanda suke so ya mulke su, ya mulke su. Duba da yanayi, bara a ce wai ka zaɓi wani ko baka zaɓi wani ba, tunda dukanmu Najeriyan guda ɗaya ce, kuma dukanmu abu guda ɗaya ne mu. So ni dai a gani na ba wai a bambance a ce wane ya yi ko wane bai yi ba ko aikin mutum shi zai kai shi ga
Ma'ana kina ganin Eh, ma'ana kina ganin kina tare da tsarin jam'iyyoyi suke yi a ce in wato arewa, dan arewa ya shekara 8 a shugaban kasa, to sai a ce to a cilla kudu, shi ma dan kudu sai ya shekara 8, ko kina tare da cewar kawai duk shugaban da 'yan kasa suke ganin ya dace za su yi dora lokacin da suka dama kuma za su yi saukewa?
Eh, ni dai kamar zan iya ce maka ban tare da kowane ɗaya daga cikinsu, amma zan ce maka aikinka shi zai ƙara dawo da kai. Ni dai a
Wato kina da ra'ayin kawai aikinka shi zai dawo da kai, rashin aikinka kuma shi zai sa a sauke ka.
Sauke ka. Amma kuma duk da dai Najeriya yanzu ana magu-magu ne, ba komai yake tafiya tsaye ba, to ba zan iya tantancewa in ce maka a bi tsarin ko kuma kar a bi ba.
Na'am, wato ke dai kina da ra'ayin kawai 'yan Najeriya su tsaya su duba Waye wanda zai taimake su, wanda kuma bai taimake su ba, wato za su iya kawai za su iya mai sokale su sauke shi.
To ba na yi su.
A wato Fatima, duba da cewar zaki ga yanzu muna tunkaran zaɓen shekara ta 2027, wanda hada-hadar siyasa a daidai wani lokaci al'amura sun fara wato kankama a daidai wani lokaci, wanda a kwanan nan kin kalli yadda wato dukkanin jam'iyyoyi aka ba su dama suka gudanar da zaɓen fitar da 'yan takarkara. Mu ɗauki jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC, wanda an kalli da ta gudanar da wato zabukanta tun daga kan wato matakin wato dan majalisar dokoki na jiha da na wakilai zuwa sanata zuwa gwamnoni har zuwa wato shugaban kasa. Duk da ana kallon umarnin da shugaban kasa ya bayar ƙarƙashin jagorancin wato shugaban jam'iyyar APC, wato Nentawe, an kalli wannan umarni kaman wato ya kawo rarrabuwan kawuna, ya kuma kawo tada jijiyan waya, musamman a jam'iyyar APC. Misali, abin da ke nufi, shin kasa ya umarci gwamnoni da su jagoranci gudanar da zaɓen, wato su gudanar da wato su jagoranci gudanar da fitar da 'yan takarkaru a sifa biyu, ko dai direct ai ko consensus ko kuma direct primaries. Da Hausa abin da ke nufi shine cewar ko sasanta, wato a fitar da takara cikin maslaha. Ma'ana misali, let's say a ce a karamar hukuma ana da 'yan takarar House of Assembly, majalisar dokoki na jiha, misali mutum biyar ko mutum bakwai, sai a ji a zauna da masu ruwa da tsaki da shugabanni, a karke sai a ga cewar wane shine ya dace. Ragowar mutum biyar ɗin nan ko mutum shida sai sun janye sun bar mu mutum ɗaya. Wannan shine ake nufi da consensus, wato maslaha kenan. Shugaban kasa ya ce idan hakan bai yiwu ba, to a je a yi ƙato bayan ƙato. Kin san shugaban ƙasa wato wannan karan ba ya bi tsarin bayani wanda aka saba ba, wato a je a kira delegate wanda su ne za su ci karansu babu baka, wanda ana kallon irin wannan lokacin in ya zo kowane delegate wato yana wasa wukan shi, saboda yana kallon wato abin da zai samu, shi fifitawa akan menene wato maslahan al'umma, wato ba wai kishin shi ya ƙoƙari dangwala ma wanda za a fitar da shugaba na gari wanda zai ma wato al'umma aiki ba a jihunsa. To wannan karan sai aka zo tsarin wato ƙato bayan ƙato. Duk da shi ma ƙato bayan ƙato ɗin nan, kin san yadda al'amura suke a Najeriya, ko na abu da kika gansa yana da advantage da disadvantage ɗinsa, yana da matuƙar muhimmancinsa da kuma wato rashin muhimmancinsa. Akwai guraren da an fitar da 'yan takara wato ta hanyar wato sasanci, akwai kuma gurin da 'yan takarar ba a fitar ba, an je an yi ƙato bayan ƙato. Wani gurin an tsaya dan gwada wato fairness, wato an dan gwada dan adalci bakin daidai gwargwado. Wani gurin kuma wato suna ganin cewar an yi musu wato ba daidai ba. Amma dai mu halin sha nan gurin shine cewar duk ɗan siyasan, wani ɗabi'a muke da shi a Najeriya, duk ɗan siyasan da ya fito takara, kin gane, ko a wace jam'iyya ne, kawai shi yadda ya fito kawai yana sama kan cewar shi ne zai zama. In kuma ka ce ba shi ba ne, mafiya yawancin mu muna da halayen cewar to koma me zai faru sai dai faru, musamman a wannan siyasa da ake yin ta ko kuma aka yi ta kwanan nan na abin ne shafi fitar da yan takarkaru, wato ta zo da wani sabon salo. Wani ɓangaren an samu ci gaba, ta wani ɓangaren kuma an samu wato ci baya. Ita inda aka samu ci gaba shine akwai ƙananun jam'iyyu waɗanda yake wato an faɗaɗa su, su ma wato sun burin ƙasa, suna nema wato su yi gogayya da jam'iyyar adawa saboda irin muhimman 'yan siyasan da ke ciki, kin gane ai. Ta yadda kuma wato aka ci baya shine cewa zaki ga su kansu waɗannan ƙananan jam'iyyoyin da suka taso wato suka bunƙasa, me dalilin da ya sa wato suka bunƙasa? Waɗanda suka tsaya takara a wasu manyan jam'iyyoyi, tun daga kan manyan jam'iyyun adawa wanda suka jima da kuma jam'iyyoyin da suke da wato take da mulki kamar APC kenan, wanda suke kallon cewar an yi musu ba daidai ba, ko kuma suna kallon cewar an kayar da su ba za su rungumi kaddara ba, su ne suke kan waɗannan gurin wai dole dole wato sai sun yi takara. Kuma za ki ga da yan siyasan mu maganan wai ki ji suna cewa wai mutane ne suka tsaye da su, wallahi mafi yawancin nan kika bincika za ki ga ƙarya ne kawai. Yanzu siyasa ta koma in kana da kuɗi za ka yi abin da kake so. Kin gane ayi, sabanin abin da ya shafi kishin al'umma. Amma ban ce duka ba, akwai wanda yake tabbas mutane su suke zaɓo su. Saboda menene? Saboda irin wato kyawawan ɗabi'u da irin kyawun mu'amalar da suke da mutane da kuma irin abubuwan ci gaba Kin gane, da suka kama mutane, imma dai ko wani ya kasance ya taɓa yin aiki na gwamnati wanda ya taimaki mutane, ko kuma wani ɗan kasuwa ne ya taimaki mutane a lokacin da suke neman taimako, shi kuma kafin lokacin buƙatar sa tsaya takara ya so. Kin gane ayi? Wani kuma za ki ga cewar a'a, lalle ya jima yana gwagwarmaya wajen kwato mutanen yankinsa wato wasu haƙoƙi. Wannan dalilin yasa kila suka labuɗe ko biyu, yasa suka ce to ya kamata a yi wannan ayyuka naka ka faɗaɗa, amma ga ɓangaren da in ka samu dama muna kallon cewa zaka wato zaka faɗaɗa. To kamar yadda jam'iyyar gwamnati ta gudanar da wato tsarinta na fitar da yin takarkaru, haka saurorin jam'iyyun wato su ma suka bi. Duk da ana kallon cewa kamar jam'iyyar ADC ita ma ta gudanar ta wato fitar da 'yan takarkarin, an kalli irin wato sato kasa kasim irin abubuwan da suka faru ko kuma wato suke faruwa wato a daidai nan lokaci na abin da ya shafi wasu ɓangaren suna kallon cewar wato sun gamsu, wasu ɓangaren kuma suna kallon cewar wato ba su gamsu ba. Wanda misali yanzu kwanan aka yi wato fitar da 'yan takara na gononi, misali a jihar Kaduna, ana kallon cewar kamar a jam'iyyar ADC an fitar da tsohon wato tsohon dan takarar gwamna jam'iyyar PDP wanda ya da jam'iyyar APC, wato Right Honorable Isa Muhammad Ashiru Kudan, wanda kuma ya samu ƙuri'u masu yawa tsakanin shi da waɗanda wato suka buga takara da su, wanda ba a samu sasanci ba. Amma kuma sai aka samu wani kwamiti shi kuma ba da sanarwar cewar wanda kusan ya zo ba na karke ba, amma ba shi ma ya zo na biyu ko na uku ba, sai aka ce shi ne dan takara. To za ki ga irin waɗannan abubuwan sai ki rasa me yake kawo irin waɗannan abubuwan, ra'ayin wasu ne ke kawo waɗannan abubuwa ko wato abin yake. Za ki ga kuma yawanci 'yan siyasa za a zauna teburi, kowa da kowa zai ce, kowa da kowa zai ce ba zan yi maka ba, zan yi maka ba, a je a buga. In kuma ka je aka buga din, sai ki ji kowa yana kumfan baki, an yi makudi, an yi kaza. To sai ki rasa to wannan mulkin demokradiyyar namu a Najeriya, wannan irin siyasa ake ko kuma wannan irin wato mulki ake gudanarwa. Haka kuma hasali in kika koma misali kamar jam'iyyar wato kamar jam'iyyar NDC, wanda ake kallon yanzu cikoki a cikinta su Peter Obi da kuma wato tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista Dr. Rabiu wato Musa Kwankwaso. Da ana kallon kika kalli siyasar Kano kamar yadda ita wani jam'iyya shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake jagora cikinta, shi na shi tsarin ba wai ana zuwa a yi maganan wai sulhu ba ne ko kuma a je a yi kato bayan kato, shi nashi kawai kawai suna ke bayarwa. Sai dai ya ce kawai a karamar kuma kaza muna da wane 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 su za su mana takarar 'yan majalisar wakilai, wane wanci su za su mana takarar House of Assembly, wane wane su za su mana takarar sanata. Kin gane? Su ba wai irin za je ne a ce kaza ko a ce kaza. Wasu suna kallon cewar eh, tabbas irin wannan tsarin yana rage hayaniya, tunda misali muryan jagora ko kuma mutum da yake ji. Kin gane? Kuma mafiya yawanci ana kallon cewar wanda suke da ra'ayin bin wannan tsari na Kwankwasiya, kamar kowa ya san cewar in jagora ya ce kaza, to kamar ko ba mai ja. Sai dai a matsayin ka na ɗan ƙasa kana kallon cewar in abin da aka yi kila ko bai ma daidai ba, za ka yi cewa ka fice ka koma a wato wata jam'iyyar. Wasu suna kallon wannan tsarin nashi lalle hakan daidai ne, ana samun ƙarancin haniya. Wasu kuma suna kallon ba haka ya kamata a yi ba, kowa yana da daman da zai iya fitowa ya nemi wato irin waɗannan kujeran kuma a je a gwabza. In masala aka yi shi kenan, in kuma kato bayan kato aka yi to shi kenan. To duka waɗannan abubuwa za ki kalla kaɗan ne daga cikin bayanai akan irin abubuwan da suka faru na abin da ya shafi hanyoyin da aka bi wato aka fitar da wato 'yan takarkaru. In muka zo shi ma matakin gona, duka jam'iyyoyin zaki ga wato akwai wanda yake ana kallon cewar akwai matsaloli a wasu jam'iyyar, illa iyaka inda kawai ba cika samun wani damuwa ba wato na shugaban kasa, wanda kwanan da aka yi na ADC din, wanda a ƙarshe aka ayyana cewar tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar shine wanda ya nasarar lashe samun tikiti a da takarar shugaban kasa jam'iyyar wato ADC. Duk da ana kallon cewar tun kafin a fara ba da sakamakon wato zaɓen da aka yi, an kalli wato tsohon gwamnan Rivers, tsohon minista wato Rotimi Amaechi ya ce bai da wannan sakamako ba. Amma dai a karke bayan da aka aina Alhaji Atiku Abubakar shine ne lashe wannan zaɓe, an kalli da ya ja tawaga aka kai mai ziyara a gidansa da ke nan a wato ina ganin kamar Abuja ne, a da neman wato ana neman cikakken a wato goyon bayansa. Sai kuma Alhaji Hayatuddin Fitaccen ɗan kasuwan nan wanda Alhaji Atiku Abubakar shi ma ya kwashi toga aka bi shi har birnin Lagos, wato aka je aka nemi a wato goyon bayansa. To a daidai wannan lokaci zaki ga a kallo yana nema wato ya koma sama shekara ta 2027, wanda muna kallon yanzu an fara wato tunkaranta a wato daidai wannan lokaci. Shin 'yan Najeriya burin da suke so su gani ko kuma su samu, ana kallon dukkan wannan jam'iyyoyi wato suna kan layi na samun wato shugabanni na gari da kuma abubuwa wato makamantanta? Amma dai a bisa yadda muke kallo da kuma yadda alƙalama suke fitowa, da yawa wasu in takarkaru ana kallon ƙaƙaba ma mutane ake yi. Kin san shi ɗan Najeriya wato Allah mai wata irin basira ne, Allah mai wata irin kwanya. Duk da kake tunanin ɗan Najeriya, in ka bullo ta nan gurin wato sai bullo ta nan gurin. In ka ana kallon ma zaɓen da aka je aka yi na ƙato bayan ƙato, sai ki ji an ce yanda aka tsara za zo a yi a wasu guraren kusantocin ƙarfe 10, sai kuma ki ji kawai an ba da sanarwa ƙarfe 9 wai an yi. Su kuma waɗanda suke da alhakin za je su yi wannan zaɓe, kin gane, sai ki ji sun zo fito suna ƙorafi cewa ai ga lokacin da aka ji wannan zaɓe. Wani gurin kuma sai to za ki ga abubuwa duka irin waɗannan. Wasu suna kallon cewa ita kanta wannan mulkin demokuraɗiyyar kwata-kwata wato bata dace da 'yan Najeriya ba, suna menene, suna mata wato hawan a wato kawara. Ban san a bayanai na ko akwai kalma ɗaya ko biyu da zaki cewa ba.
Eh, to abinda zan iya cewa, zan taɓo wurin Kwankwaso da ka yi magana. Eh, ina ga maybe jam'iyyar ba tare da hayaniya ba ko sauransu, ina ga wannan tsarin daidai ne, don akwai shugaban da in ka kalle shi ya zaɓi ya nuna wane, ka gane abin da nake nufi? To maybe in yayi don talakawan shi ne ya nuna wane, to ina ga ba a cika samun matsala ko hayaniya ko sauransu ba. Amma ka san shi abin alkhairi baya zuwa ta hanyar sauƙi, dole sai an ɗan samu tangarɗa, wani dole sai an samu saɓanin ra'ayi da sauransu. Amma kuma an ce bin na gaba bin Allah, to ina ga hakan da suke yi daidai ne.
Kuma wato kina tare da ra'ayin Kwankwaso yadda yake fitar da 'yan takara wanda kawai suna kawai ake bayarwa?
Eh, saboda ya san su, ya rene su, ya san tasowansu, ka gane abin da nake nufi? Ya san
Wato ya san kowa, ya san nagartarsa.
Yawwa, wane shi zai iya riƙe wuri.
To amma ba ya kallon hakan bai sa ana tauye masu haƙƙi, wanda kuma su ma suna cikin tsarin da an ba su dama, kila an bar mutane sun zaɓo su?
Eh, daman ka san in za a yi gyara dole sai an ɓata wa wani, wani kuma sai an Wani sai an daɗaɗa mishi.
daɗaɗa mishi.
Ba a, ya zan ce maka, ba ka faranta wa mutum 100% ba, dole sai ka ɗan ɓata ma wani zaka gyara ma wani. To ni dai a gani na, in dai dan talakawa ake yi da sauransu, ai an ce bin na gaba bin Allah, so ban ga wani aibi akan wannan ba.
To ba Fatima, muna godiya da wannan gudunmawa da kika ba mu a daidai wannan lokaci. Inda kika zo lafiya, Allah ya kuma riƙe gida lafiya.
Amin ya rabbi, malam.
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shi namu na shirin wannan rana. A madadin hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai kun da suka damu da ku, sai kuma ɗaliba mai neman sanin makaman aiki Fatima Muhammad wanda muka kasance tare da ita, duka madadin su ni Yusuf Shehu Koro nakan tsara kuma nakan jagoranci wato wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ma salam, da fatan za ku ƙara kasancewa tare da sashen Hausa na Kaftan TV idan Allah ya kai mu gobe da safe misalin ƙarfe 9 domin ganin wato wani sabon shirin. Huta lafiya.